Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kukan Kurciya na marubuciya Sadnaf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Tana faɗa mishi ya taho a guje kamar matarsa. Shi ya kai sa asibitin, inda Zaituna ta ringa kwarara ihu saboda azabar da take sha na naƙuda. Sai da ta kwana ta wuni ba ta haihu ba, ana shirin yi mata CS don har na Gero ya sa hannu, Allah ya taimake ta ta haifi ‘ya mace. Sai da aka tabbatar da lafiyar ita da jaririyar aka sallame su. Na Gero kuwa tamkar shi ne ya yi cikin, don sai siye-siye yake yi. Washegarin da suka koma gida aka shirya jinjira a cikin wani fellen zani. Da ta ɗauke ta akan za ta kai wa Abubakar shi, don Zaituna ba za ta shayar da ita ba yanzu. Lokaci ne da za su rama wulaƙancin da Abubakar ya musu, ya san yadda zai yi da jaririyar. Zaituna kuwa ko a jikinta, na ita ma haka ta fi so, shi yasa tunda ta haife ta bata ko ba ta nono ba. Da yake zuciyarta a bushe yake, babu ko so da ƙauna irin ta ‘ya da uwa a kanta. Ta ɗauke ta ringa ciye-ciyen himilin abincin da na Gero ya kawo mata. Don sosai ya siya musu kayan abinci, don ya lura Zaituna akwai son cin abinci. Delu kuwa sai da ta ci ɗamara ta yi ɗauri ta turo shi saman goshinta. Don yau take sallah a wajenta, yau za ta rama rashin mutuncin da Abubakar ya mata tun da ya janyo mata zaman sel. Tana zuwa unguwar su Amina ba ta sha wahalar gane shagon Abubakar ba. Lokacin shagon Abubakar yana cike da mutane saboda ba shi da tsada ko kaɗan. Shi yasa ake ce mishi mai kantin sauƙi. Abubakar yana tsaka da sallamar mutane Delu ta bangaje mutanen da suka yi cincirindo a shagon. Ta shige ciki, a gaban Abubakar ta tsaya, da hayaniyar mutane ya sa ya ɗago daga auna geron da yake. Haɗa ido kawai ya yi da Delu, gabansa ya mummunar faɗuwa, don tabbas ya san ba alheri ne ya kawo Delu shagonsa ba. Har gode wa Allah yake da ba su ƙara neman shi ba. Sai ga Delu a lokacin da bai yi tunanin ganinta ba. Mudun hannunsa ya ajiye kafin ya yi magana. Delu ta kwanto jaririya da ta goyo a bayanta ta ajiye ta a kan buhun fulawa. Ta cakumi wuyan rigarsa tana, "Ga jaririyarka nan na kawo maka. Ka san yadda za ka yi da ita, idan ma wurgar da ita za ka yi ka wurgar, idan ma kashe ta za ka yi ka kashe ta, duk ma yanda za ka yi da ita ka yi da ita. Don jikata ba za ta shayar da ita ba. Tunda ba ka da mutunci, hanyar da mutunci ya bi ba ka bi ta ba, ba ka bi ma ta gurin ba yanzu. Jikata ta fi ƙarfinta, ita ma ƙaddara da rabon haihuwar wannan yarinyar ya sa ta aure ka, amma kai ka san ta fi ƙarfin aurenka. Yanzu ga ‘yarka nan, ka san yadda za ka yi ta, domin jikata yanzu sai manyan alhazawa. Don nan gaba kaɗan mota za a siya mata. Kai kana tunanin sakinta da kai zai sa ta tagayyara? To wallahi sakin da ka mata gaba ya kai ta, don da ciki ma baka ga yadda ake rububinta ba. Yanzu kuwa da ta haihu, na san sai gwamnoni sun mata layi." Abubakar sunkuyar da kansa ya yi don kunya, ya kasa ko da magana sakamakon ɗaga muryar da take yi ya sa mutane suka fara taruwa a bakin shagonsa. Manya da yara, ita kuwa Delu sai zabga mishi rashin mutunci take. Wata da take gurin tun da aka fara abin ita ta yi wa Delu magana tare da ɗaukar jaririyar da ta kusa shan ƙasa. Ta fara tsalla kuka, matar cewa ta yi, "Haba baiwar Allah, me haka? Wallahi wannan abin da kike yi ba girman ki ba ne. Duk da ban san me ya faru ba, amma abin da kika yi bai dace ba." Delu cikin bala'i ta koma kan matar ta fara surfa mata zagi tana ce mata munafuka. Matar ita ma da yake ba ta da haƙuri tuni ta hau maida mata martani. Ta ajiye jaririyar a kan buhun fulawar kafin Delu ta ankara matar ta jawo ta ta Kafin Delu ta ankara matar ta jawo ta ta Nana ta da ƙasa ta hau ruwan cikinta. Ihun da jaririyar ke tsallawa ne ya sa Abubakar ɗaukar ta, hawaye yana zubo mishi. Da ƙyar aka iya raba matar da Delu, wadda cikin minti 10 ta kumbura wa Delu fuska, wanda har sai da haƙoranta na gaba ya fita. Da borin kunya da ta ɗauki zaninta ta yi hanyar gida tana riƙe bakinta da ya mata nauyi. Da taimakon wasu samari mutane suka watse daga shagon. Abubakar kuwa ya samu guri a shagon ya zauna da jaririya a hannu, sai tsalla kuka take yi. Babu tunanin da ya ringa yi kamar yadda zai yi da jaririya a lokacin, wani sabon nadama ya ƙara rufe shi. Har gobe yana tuhumar kansa abin da ya sa ya auri Zaituna. Mai ma ya sa bai yi bincike a kanta ba kafin ya aure ta.
A haka ya zauna a shagon yana jijjiga da jaririyar don gani yake bai isa ya soma zuwa gida da ita a yanzu da Amina ta fara ɗan sake mishi fuska ba. Shi kunya ma yake ji, to wai wa zai taimaka mishi? Shi ba dangi a kusa. A haka ya zauna yana sake-sake har sai da jaririya ta gaji da kuka don kanta baccin wahala ya ɗauke ta. A haka ya zauna har magariba yana tunani, inda a ƙarshe ya yanke hukuncin zuwa wajen Amina ta rufa mishi asiri kamar yadda ta saba. Don ba shi da mai rufa mishi asiri sama da ita. Yana jin kunyar yadda zai fuskance ta da jaririyar, amma ya zai yi? Haka zai je don ba shi da inda zai kai jaririyar. A lokacin da ya isa gida, sai da ya daɗe a zauren gidan sabida gabaki ɗaya ji ya kamar ba zai iya shiga gidan ba. Kukan da jaririyar ta fara tsallawa ne ya tilasta masa shiga gidan tare da sunkuyar da kansa ƙasa. Gabansa na faɗuwa. Amina da ke ƙoƙarin shiga falo ta fito daga kicin kenan da abincin su ‘yan biyu da Jawad ta haɗo musu a faranti, dan tare suke cin abinci. Can ta tsaya tana kallon Abubakar da ya tsaya da jaririya a hannu ya kasa ko da motsi. Jaririya kuwa sai ihu take. Bata tsaya wahal da kanta wajen tunani ba, ta gane inda ya samo jaririya. Haka ne ya sa lokaci guda ta shige falon ba tare da ta tanka mishi ba. Abubakar kuwa gabansa ne ya ƙara faɗuwa. Da ya ga abin da Amina ta yi, haka ne ya sa jikinsa ƙara yin sanyi. Kamar wacce aka dasa mishi ƙafafu. Haka ya tsaya cak a wajen. Kukan jaririyar ne ya jawo hankalin yaran gidan suka yo tsakar gidan gaba ɗayansu. Inda suka tsaya cak suna kallon abbansu da jaririya a hannu. Umar ne ya ƙarfin halin zuwa kusa da shi tare da karɓar jaririyar daga hannunsa. Ai kuwa take ya saki wani ajiyar zuciya. Ya yi sauri ya yi hanyar falo. Firdaus ce ta karɓi jaririyar daga hannun Umar ta fara jijjiga ta cikin ikon Allah. Jaririyar ta yi shiru. Su ‘yan biyu kuwa tuni suka zagaye Firdaus suna leƙa jaririyar. Abubakar kuwa ganin bai ga Amina a falo ba ya sa ya nufi ɗakin ta ƙirjinsa na bugun uku-uku. A kwance ya tarar da Amina ta lumshe ido tana girgiza ƙafa. Shi kuwa ya zube a kan gwiwoyinsa tare da kiran sunanta cikin rawar murya. Amina ta buɗe idonta tana kallon sa, Abubakar kuwa cikin rawar murya ya fara magana yana, "Amina, don Allah don Annabi ki rufa min asiri kamar yadda kika saba rufa min. Ki karɓi jaririyar nan don Allah. Mahaifiyarta ta ce ba za ta iya shayar da ita ba. Don Allah ki taimaka min, kar ki duba abin da na miki a baya. Ki yi haƙuri, rabon yarinyar nan ne ya sa na yi aure. Ki taimaka min ki shayar da ita." Abubakar ya ƙarasa magana cikin rawar murya. "A ina na ga nonon da zan ba ta, Abubakar?" Amina ta ce tana duban sa da wani irin kallo. "Abubakar, ai ba ni da nonon da zan ba ta, kai ma ka sani rabona da shayarwa yanzu wajen shekara 7 kenan. Ko da ma ina da halin da zan shayar, ya za a yi na shayar da jaririyar? Alhalin tana da uwa a raye, ai babu wanda ya cancanci ya shayar da ita sama da mahaifiyarta da ta tsuguna ta haife ta. Don haka a ganina ka je ka lallaɓa ta ta shayar da ita. Amina, ba dole sai kin ba ta nono ba, ko madara ne. Don Allah ki taimaka ki ringa ba ta, tunda kika ga ta kawo min jaririyar, wallahi ko me zan yi ba za ta shayar da ita ba. Ke ma kin san halinsu da rashin mutuncinsu. Wallahi ba ki ga cin mutuncin da kakarta ta min ba. Sai da ta tara min jama'a a bakin shagona yau. Don girman Allah ki rufa min asiri, ba don halina ba, ba kuma don halin mahaifiyarta ba, wallahi na yi nadama abin da na yi miki. Ina kan nadama ma tunda bawa bai isa ya kauce wa ƙaddararsa ba." Abubakar ya ce kamar zai yi kuka. Kukan da jaririyar ta fara tsallawa ba ƙaƙƙautawa ne ya sa Firdausi nufar ɗakin da sauri, su ‘yan biyu da su Mus'ab suka bi bayanta. Abubakar kuwa ya miƙe a ruɗe cikin tsananin tausayin yarinyar da bata ji ba bata gani ba. Bai taɓa tunanin rashin imanin Zaituna ya kai haka ba sai yanzu da ta kawo ‘yar da ta tsuguna ta haifa. Ko damuwa bata yi ba a halin da za ta shiga ba. Hannu ya sa ya karɓi jaririyar ya yi hanyar fita daga ɗakin. Don ya gama fidda rai a kan Amina za ta karɓi jaririyar. Don tun da ya fara magana ba ta ɗago ta kalle shi ba. Jaririya kuwa har muryarta ya dashe tsabar kuka. Yana dab da ficewa daga ɗakin ya jiyo muryar Amina tana, "Kawo ta." Cikin tsananin farin ciki ya dawo da sauri tare da miƙa wa Amina jaririya. Amina ta karɓi jaririyar da bismillah, Abubakar kuwa ya hau jera mata godiya. Amina bata ko kalle shi ba, ta goya yarinyar a bayanta. Ta ce ya siyo madara da kayan jarirai, madarar ma irin wadda ake ba wa jarirai. Abubakar jiki na rawa ya fita waje yana mata godiya. Amina kuwa ta fita ta je ta ɗaura ruwan zafi. Kafin ki ce me, jaririya ta yi lif a bayanta.
Cikin minti 20 tana cikin yi wa jaririya wanka Abubakar ya dawo da kayan jarirai niƙi-niƙi. Fida, famfas, madara da duk wani abu da ya danganci kayan bebi. Cikin minti 20 Amina ta shirya jaririyar ta haɗa mata madara sai da ta sha fida biyu ta ɗauke bakinta. Amina ta kwantar da ita, Abubakar na daga gefe yana ta kallon su. Yana yi wa Amina addu'a a zuciyarsa don ya san samun mace irinta a wannan zamanin sai an tona. Amina a gefen jaririyar ta kwanta, Abubakar ya miƙe yana, "Na gode sosai Amina. Allah ya biya ki da Aljannatul Firdausi. Na sa wa yarinyar suna Amina, Allah ya raya ta." Allah ya raya ta kawai Amina ta ce ta lumshe idonta, Abubakar kuwa ya fita waje. Tamkar 'yar cikinta haka Amina take kula da Mina. 'Yan biyu da su Mus'ab kuwa sai murna suke yi sun yi ƙanwa mai kyau. Don har lokacin su Mus'ab ba su koma gida ba. A ranar da ta cika sati ɗaya Abubakar ya yanka rago. Aka yi raɗin suna a masallaci. Madarar da Amina ke bata ya amshi jaririyar sosai, don in ka ganta sai ka ɗauka tana shan nono. Nan kuwa madara da ruwan zamzam Amina ke bata. Tabarkalla yarinyar ta yi ɓulɓul abinta, haka kawai ƙaunar yarinyar ya shiga zuciyar Amina. Don babu inda ta baro Abubakar, duk da jaririyar ba ta da haske sosai. Tana da kyau, babu abin da ta ɗauko na Zaituna. Ɓangaren Musbahu da Hadiza kuwa wani irin azababben soyayya suke yi wa juna kamar za su haɗiye juna. Musbahu bai taɓa sanin haka aure yake da daɗi ba sai da ya auri Hadiza. Don duk da tana amarya ya tara mata gajiya washegarin da aka kai ta. Hakan bai hana Hadiza yi musu girki cikin dauriya irin nata ba. Duk da gidan baya buƙatar wani gyara sai da ta ƙara gyarawa. Ta turara ko'ina don ƙarfin hali har da haɗa masa ruwan wanka. Duk abun nan da ake yi bacci kawai yake yi don ya ɗauka tare suke baccin tunda suka yi sallar asuba suka koma suka kwanta. Bai kasance cikin farin ciki ba sai da suka samu sati ɗaya da aure. Ya gano Hadiza mace ce mai bala'in tsafta da girki masu ɗan karen daɗi. Ga ladabi ga biyayya. Hadiza ba ta da son jiki ko kaɗan, aiki baya mata wahala. Don yana cire undies ɗinsa za ta wanke, abin da Zuhura ba ta taɓa mishi ba a rayuwar aurensu. Har baya so ya fita idan gari ya waye don sai ya kai kusan 12 rana yana gida. Sai ta tilasta mishi yake tafiya bayan ta raka shi har bakin mota. Da uban kwalliya da ƙamshi da take yi, ƙarfe 1:30 take aiko direba ya kawo mishi haɗaɗɗen abinci. Da rana ma haka zai je gida ya tarar da wani lafiyayyen abincin na jiransa. Suna gama ci za ta haɗa mishi ruwan wanka. Yana fitowa daga wanka zai tarar da ita ta ajiye mishi kayan da zai saka. Ɗakinsa kuwa kullum cikin ƙamshi da tsafta, gadon nan a gyare kamar ba a kwanciya a kai. Ranar da suka cika sati 2 da aure, ta sako shi a gaba akan ya kamata a ɗauko su Mus'ab ai sun huta haka. Haka kuwa aka yi. Bayan sallar isha'i suka nufi gidansu, sai da ya fara cika boot ɗin motarsa da tarkacen kayan abinci da na amfanin gida kafin suka ƙarasa gidan. Kana ganin su ka ga masoyan juna sai ƙyalli suke yi. Yana fakin Hadiza ta fita a guje ta shige gidan. Musbahu kuwa ya ringa murmushi ganin yadda take ɗoki kamar wacce ta shekara ba ta ga 'yan gidansu ba. Muryarta kawai su Firdausu suka ji suka fara 'yan rige-rigen fita don su taro ta, inda bata ba su wannan damar ba don a ƙofa suka haɗu. Ita kuwa ihu kawai kake ji na murnar ganin Hadiza, Mus'ab da Jawad ma ba a bar su a baya ba wajen murnar zuwanta. Amina da ke riƙe da Mina a hannu sai murmushi take ganin yadda suke neman kayar da Hadiza a ƙasa. A ƙasa ranta kuwa godiya kawai take yi wa Allah da ya ba wa ‘yarta miji na gari. Dan kana ganin Hadiza ka san tana jin daɗi. Da ƙyar suka ƙyale ta ta nufi wajen Amina tana ɗan mamakin jaririyar da ta gani a hannun Amina. Sai da ta tsuguna ta gaida Aminar kafin ta miƙe ta zauna a gefenta tana leƙen Mina. Kafin ma ta yi wa Amina tambaya su ‘yan biyu suka fara ba ta labarin Mina. Firdausu ce ta ba ta labarin komai don Amina ba ta ba da fuskar da za ta mata tambaya ba ballantana har ta tofa albarkacin bakinta. Hannu ta saka ta karɓi takwarar Ummanta tana kallon ta fuskar ta ɗauke da murmushi. Amina na cikin tambayar ta inda Musbahu yake aka fara shigo da kayan abincin cikin gidan. Sai da aka gama shigo da kayan Amina ta ce, "Waɗannan uban kayan fa?" A nan Hadiza ke faɗa mata Musbahu ne ya kawo musu. Amina kasa magana ta yi sabida yawan kayan. Dan yanzu haka cikin kayan abincin da ya kawo lokacin da za a yi bikin shi da Hadiza, akwai shinkafa wajen buhu biyu banda su taliya da makaroni da ba a buɗe ba. Yanzu ga wani buhun shinkafa da kayan abinci.
Mina ta karɓa daga hannun Hadiza ta ce ta je ta shigo da Musbahu. Bai kamata ta bar shi a waje ba. Har cikin falo aka yi wa Musbahu iso, su Jawad da 'yan biyu sun zagaye shi. Amina da ke sanye da dogon hijabi don ta je ta kwantar da Mina a ɗaki, don komai a rayuwa yana buƙatar sirri. Gaisawa suka yi da Musbahu, inda ta fara mishi ƙorafin irin hidimar da yake musu ya yi yawa. A nan Musbahu ya wucewa ba komai, an riga da an zama ɗaya. Shi ma ɗan gida ne. Godiya ta yi mishi da addu'o'i. A haka Abubakar ya dawo ya same su. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.